Muna kallo halartar Premier Minister wajen ɗaurin auren 'ya'yan Janar Salifou Mody kenan a babban masallaci na birnin Yamai. Muna kallon Premier Minister insha Allah, Ali Muhammad Lamine Zeine kenan. Ga mu gashi, masha Allah. Kuna gani? Wannan sauran manyan hukumomi ne, gwamnoni ne insha Allah. Irin su gwamnonin jihar Tillaberi, Zinder, Diffa, Dosso, insha Allah. Muna kallo Premier Minister, ga kuma sauran manyan janarori da colonel colonel, masha Allah. Ga Premier Minister nan zai zauna insha Allah. Kuna kallo Premier Minister ɗin ƙasar Nijar kenan, Ali Muhammad Lamine Zeine, masha Allah. A shi ga Janar Salifou Mody na gudanar da muhimman taruka. Kuna kallo biki na farar kaza balbela ba gayya ba, masha Allah. A cikin babban masallaci kenan kamar yadda kuke kallo. Nazifi Salisu Nijar ƙasa ta ke tafe da wannan bidiyo insha Allah. Kuna kallo biki fa, taro yayi taro. Jazakumullah khairan, Allah ya sanya albarka insha Allah. Taron manyan ƙasa kenan, bai bikin manyan ƙasa kenan. Wannan wuri General Tchiani ne kawai bai zo ba, amma duk wani babba da ke cikin gwamnati CNSP ya halarta. Kun ga Premier Minister ne, masha Allah. Akwai sarakunan gargajiya, wurin da faɗi babu dama in ce sai na zagaya na ɗaukar maku ko ina, amma dai alhamdulillah sai biyan. Na kallo ga Premier Minister nan, na kallo ga Sallau Barmanan shi ma ya zo insha Allah. Ga Ibrahim Magadoma, gwamnan Diffa, ga yanan tare da shi insha Allah.
Da wani abu al'ajabi kawai, manyan nan kowa ya cire takalman shi banda Ibro da su ya shigo. Ya cin da kafar shi cikin su.
Masha Allah. Wannan gwamnati babu fatan da za mu yi mata sai fatan alkhairi. Yau kuma muka samu labari wannan gwamnati tamu ta CNSP ta ɗauke nauyin dukkan wasu mata masu haihuwa, ko kuma an rage ma duk wani mara lafiya na Nijar rabin kuɗi, daga kaso 100 an maida kaso 50 za a rinka ansa daga hannun marasa lafiya na ƙasar Nijar baki ɗaya. Masu lalurar ƙoda kuma su ma an ɗauke masu nauyi, za a rinka yi masu kyauta. Gado na asibiti yanzu ya koma kyauta. Kenan dole mu yi farin ciki da addu'a ga gwamnati CNSP insha Allah, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara masa adalci da himma da ƙoƙari. Kamar yadda kuke kallo, wannan taro da majalisar ceton ƙasa ta yi a ranar Alhamis, ta yi zartar da wannan hukunci na ɗauke wannan tsadar rayuwa da wahalar rayuwa, domin da talaka ya samu sauƙi, ina ɗan jawabi ne, da talaka ya samu ɗan sauƙin rayuwa ta kowace fuska, to insha Allah za mu mance da duk wasu matsaloli da ke damun mu ko kuma ƙorafe-ƙorafe akan gwamnati. Dama talaka abin da yake buƙata kenan, a ce yana samun sauƙin abubuwa. Ga kwanakin baya an rage man fetur, yanzu an zo an ɗauke nauyin haihuwa. Akwai da yawa waɗansu da 'ya'yansu da dangin suke mutuwa mata dalilin haihuwa da kuma sauran matsaloli dai da ba a rasa ba. To amma kun ga irin haka, alhamdulillah, Allah ne mai kashewa mai rayawa, amma wani lokaci wahala ce ke sa mutane da rashin gata ke sa wasu su wahala sai an galabaita a mutu. Allah Ubangiji ya samu dace. Ga gwamnan Yamai na cikin rawani, kuna kallo insha Allah, ga nan yana gaisawa. Jawaban nawa babu wadatacciyar natsuwa saboda ina bidiyon ne kai tsaye, shi yasa sai dai godiya insha Allah. Wani jawabin in kun ji na ɗauko na kurmushe.
Ko da gani kana.